Me yasa amaren Kannywood ba sa ɓoye kansu daga shafukan sada zumunta? Hukuncin auren 'yan social media. A ƙasa da shekara ɗaya, aƙalla fitattun jaruman Kannywood mata takwas ne suka shiga ɗakin mazajensu, ma'ana suka yi aure don raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai dai cikin amaran ƙalilan ne zamu ce suna ɓuya daga fuskar shafukan sada zumunta, inda dukkan suke ci gaba da wallafa hotunansu da bidiyo kamar yadda suka saba. Wasu ma ba tare da lulluɓi ko hijabi ba, yayin da ɗaya daga ciki kuma ta fito. Amaran sun haɗa da Rahama MK, mata tsohon gwamna Bawa Mai Kada a cikin shirin Kwana 90, Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin Labarina, Zahra Diamond, wacce ita kam har aurenta ya mutu ta dawo, Hassana Muhammad, Aisha Tsamiya, Hafsat Idris, Ummi Rahab, sai kuma kwana-kwanan nan Amina Lawal da aka fi sani da Raliya a cikin shirin Daɗin Kowa. Lokacin matan dukan sun ci gaba da amfani da shafukansu na sada zumunta, inda suke sakin hotuna da bidiyo, wasu a gidan aurensu, wasu a gurin kasuwanci, wasu kuwa har tallan kamfanonuwa suke yi. Yayin da a ɓangaren Rahama MK kuwa, ita fim ɗin ma ta ci gaba da auren nata. Sai Maryam Waziri ce kawai zamu ce a cikin amaran kawo yanzu bata ci gaba da wallafa hotuna da bidiyon ta a shafukan sada zumunta ba tun bayan aurenta. Sai kuma Raliya da ba fi sati da auren nata ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So, yau zan muku introducing ɗin sabon product ɗinmu mai suna Stubborn Black Soap. Ina mutanen da idan sun shafa cream ko sun yi amfani da sabulu suna da tough skin, babu abin da yake karɓan skin ɗinsu. To wannan sabulun mun yi shi ne musamman ga waɗanda suke da stubborn skin. In har ka san kana da stubborn
Bakin ganga soyayya ce.
Assalamu alaikum, sunana Hafsat Idris. KMC Packaging Machineries. Mun sake zo muku da sababbin mashina masu inganci kamar haka. Akwai injin ruwa na kwalba iri daban-daban kamar haka. Semi automatic straight line, akwai kuma semi automatic monoblock. Sa'annan kuma akwai fully automatic line. Sa'annan akwai injin ruwa na leda dingli, sannan kuma muna da accurate. Akwai injin sarrafawa da kuma tace ruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ni da matata muna yi muku barka da sallah tare da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, amin. To bayan nan kuma ina farin cikin gayyatar
Sai dai wani abin mamaki, Zahra Diamond ma da aurenta ya mutu, na daga cikin waɗanda suka ɗaura ɗamarar ƙauracewa shafukan sada zumunta bayan aurenta, inda ta goge duk hotunan shafinta, kana ta roƙi alfarmar duk masoyanta su goge shafukan da suka buɗe da sunanta, su goge hotunanta. Kuma aka ta zaman auren na 'yan watanni ba tare da shafukan sada zumunta ba. Ba a sake ganin ta ba sai bayan mutuwar aurenta, aka ga ta dawo. A kwanakin baya wata magana ta wani malami ta ɗauki hankali game da matan da ke wallafa hotuna da bidiyonsu a social media, inda ya ce bai halatta a aure su ba, in ma ka aure su to ka sake su. Wanda wannan magana ta ɗauki hankali kuma an yi ta tattauna ta.
Barna a cikin waɗannan social media platforms.
Babu shakka in dai baka aure ta ba, haram ne ka aure ta. In kuma ka aure ta, to ka saki ta. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zance na bane. Muna da hadisi a silsila.
Sai dai fa malamin yana magana ne akan matan da ke bayyana tsiraicinsu da masu zage-zage da yaɗa fasadi. Amma kuma Sheikh Nazifi Alkarmawi da aka yi masa wannan tambaya ya bayyana ba haka bane, ba daidai bane a ce ka a aure matan social media. In ba aure su ba, wace bola za a kai su? Inda a cikin fatawarsa ya kira ga har 'yan matan fim ma da ake kyamata auren su saboda suna harkar fim, bai kamata ba. Kana yin nasiha ga masu yin ba daidai ba a social media din.
Shi kuma wani ke tambaya cewa ya ji wani bawan Allah ya yi bayani akan cewa wai duk mace da ya zamto hotunanta sun yi yawo a social media, a kafafen yaɗa labarai na social media ko bidiyonta, to wai haramun ne a auri wannan matar.
Haramun a aure ta?
Ya aure ta. Sannan kuma ya ce
To yadda ita za a yi? Ai to in ba aure ta ba ko?
Sannan kuma in ma mutum ya auri irin wannan, ya san yana da mata irin wannan da a baya hotunanta sun yawo a social media da kuma wasu kafafai dai haka na social media, to mutum ya sake ta, wai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ban san hadisin ba. Amma dai kawai ni an ce a ce hadisi, in a hadisi ne in hoton ta ya yawo a social media Annabi ya ce a sake ta. Kaga wannan hadisi ne kan wallahi ban san shi ba. Amma ba mamaki abin ka da lamarin ilimin hadisi ko yana social media ya fito a hadisi har ko ai ba ai ilimi ba wasa. Eh, amma dai kawai ni nasihar da zan yi, kada a ce an ga mace tana yawo a social media ba za a aure ta ba, bai kamata ba. Ko 'yan wasan kwaikwayon nan da su mata ne da yawa ga su nan ba aure ana kyamunsu saboda suna wasan kwaikwayo, shi ma bai kamata ba. Mutanen kirki su fito su dinga aurensu, in ma ba su da kirki kaga sai a samu a koya musu kirkin. Ballantana kuma duk zato zato ne kawai dai. Ita matan dai abinda za mu gyara musu, ko za su shiga ma ko ma ina ne dai, su dinga jin kunyar Allah da kunyar bayan Allah. Sai ai abubuwa sai haƙuri. Wani ma da ya ga wata ya ce zai nemi sunanta zai magana da ita, a tana tsatsiya kyakkyawa da hijabi da komai. Ya zo ya gaya mun, na ce to a neme ta. In aka daidaita can kuma sai ya buɗe wani guri ga ta a tuba tana rawa. Na ce a ƙyale ta, ba Allah bane ya kawo, kuma zamaninmu ne ai, zamanin da ba su da wannan social ɗin an ga wasu a ciki ne. To idan mace ta sa fuskar ta ba ta da aure a cikin wannan, tana son Allah ya bata na kirki, Allah ya bata miji, to ta kyakkyawar shiga ta nuna ita musulma ce, idan musulmi ne zai ganta ya ce yana so, kawai shi kenan. Amma duk wanda ya ce ba za a aure macen da ta nuna fuskarta a social media ko an aure ta ma za a ɓata auren, ba aure ba ne, to babu ke wannan bai kamata ba, ba haka ba ne. In ba aure ta baya za a yi da ita? To sai a kwashe da 'yan social media a gaya mana bola da ake zuwa a zubar da su. Tun da duk namu ne, mu ne. Kawai dai su kintsa su gyara a dinga yin abu, kuma mazan su dinga yi don Allah. In ka ga yarinya ko ma a ina ne kake so ka aure ta, to ka aure ta, kakka je kai ta yaudara ta, kai ta surutu, kai ta surutu, kai ta ƙarya. Amma da 'yan wasa na fim da 'yan social media, da Allah mu kwantar da hankalinmu mu dinga auren su. Allah zai ji daɗi, Allah zai so, kuma Annabi zai ga an girmama al'ummarsa. Idan muka zauna muka ce ba za mu aure su ba, muka to ya za mu yi da su? Ko za mu burge Allah ne, ko za mu burge Annabi ne? Ga mata mun ki auren su kuma ba suna son auren kuma. Idan wata ta shiga wasan kwaikwayo saboda wani uzuri, idan ta sami mutumin kirki ya aure ta, uzurin ba ya kauce ba? Mai nuna kanta a social media, idan ta samu mijin ya aure ta, gobe za ta nuna ne? To ba an rage ba, in ma ɓanna ne? Yau saboda haka yan uwa mu dinga kyautata wa junanmu zato, domin a samu wato yi wa Allah abin da yake so.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace.